اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما انثنينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka, Wisal Hausa TV, ina mana maraba da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka wanda yake daga, wato wanda yake mai taken Daga Zuci. Kamar yadda aka sani, wannan shiri yana zuwa mana ne da nasihohi da jan hankali da wayar da kai game da al'amura masu muhimmanci a cikin wannan addini namu na Musulunci, musamman al'amura da suke da wato mushkila wanda ake da tace nace a kai, ake da saɓani, waɗansu suke da'awar suke da gaskiya, waɗansu suke da'awar, wato kowanne daga cikin ɓangarori na mutane yana da'awar shi ke kan gaskiya game da waɗannan al'amura. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu da daidai ya kuma ba mu ikon aiki da shi, ya saki ya sa mu samu zukata waɗanda suka kuɓuta daga bin son zuciya da kuma dagewa akan bin abin da ba shi da asali, ba shi da dalili. Allah ya kare mu daga kurakurai. Kamar yadda aka sani, a darasinmu na ƙarshe mun yi bayani akan abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, wanda ya ƙunshi bayani akan matsayin Alkur'ani da irin falala da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa littafin shi na Alkur'ani, da kuma irin falala da ya sanya ga wanda ya karanta littafin Alkur'ani, ya haddace shi, ya yi aiki da shi, hakanan da kuma wanda ya karantar da shi. Mun ji irin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi alkawari na kariya, ba da kariya ga Alkur'ani da kare shi daga samun jirkita ko kuma tawaya. Mun ji cewa wannan shine aƙidan dukkan musulmi, inda a ƙarshe mun ji cewa an samu daga cikin masu da'awar Musulunci waɗanda suke da aƙida akasin wannan aƙida da ake tsammanin dukkan musulmi ya zama ita yake da shi ita, wato aƙidar cewa Alƙur'anin nan akwai tawaya, Alƙur'anin nan an canza, an ƙara, an rage da sauransu. Mun ji cewa wannan aƙida ce da wato waɗanda suke bin addinin Shi'a suka tafi a kai. Mun ji adadi da yawa na malamai na aƙidar Shi'a da suka tafi akan wannan ra'ayi, wanda kusan ittifaƙi suke da shi tun daga magabata, sai dai 'yan kaɗan da suka saba wa wannan ra'ayi. Mun ji ba su wuce mutum huɗu ba, tare da cewa su ma an samu waɗanda suke kan ra'ayin waɗanda suka ƙara ƙarfafan wannan ra'ayi da rubuce-rubuce sun yi musu raddi, sun musu inkari, kamar malamin Shi'a Annauri at-Tabarsi, wanda ya rubuta littafin Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab, wanda ya rubuta littafi na musamman don tabbatar da wannan mummunar aƙida, kuma ya ce yana fatan samun yardan Allah ne da wannan littafi da ya rubuta, yana neman ya samu aljanna. To ɗan uwana mai sauraro na a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka gabata a can baya, wato akwai mamaki da zai iya kama wasu daga cikin mutane na cewa wai shin har za a iya samun mutanen da suke da'awar irin wannan kuma suna da'awar Musulunci? To lallai, kamar yadda muka gabatar da bayani a baya, magana ce da ba ta bukatan jayayya. Sai dai ba zan yi mamaki ba don an samu musulmin da yake shakka game da wannan, domin shi ne asali ga musulmi a samu yana shakka, yana tunanin cewa wato ba za yiwu a samu wani musulmi da yake da irin wannan aƙida ba.
Saboda haka don an samu musulmi yana shakkan faruwan haka, to ba zan yi mamaki ba. Sai dai abin da nake gudu kawai shine irin yadda ake yaudaran waɗanda suke masu ƙananan ilimi, waɗanda suke da ƙananan tunani, ake yaudararsu, ana cusa musu ra'ayoyi, ana musu shigo-shigo ruwa ba zurfi, har sai sun shigo sun nitse sai a basu a ciki. To waɗannan su ne waɗanda za ka samu hakika suna iya ƙaryatawa, suna iya shakka, kuma inda za su koma wurin malamansu sai a ce musu ƙarya ake muku. A yanzu ba ku ga muna karanta alƙur'anin ba? Ba ga shi nan a gida, ba ga ƙur'anan nan a gidajenmu ba, ‘ya'yanmu suna haddan shi, mu ma muna karanta shi. Da wannan ake ƙara ruɗansu, sai mutum ya ji ya ƙi gaskata abin da ake jingina wa wannan aƙida da yake bi. To ɗan uwana, wato wannan magana ce da ta ya kamata a ce an wuce wannan matsayin, a ajiye son zuciya, a ajiye matsayin wani daga cikin halittun Allah, mu koma mu duba Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoron shi, mu sanya shi a gabanmu, shi kaɗai muke dubawa muke gani, wato wanda muke tunanin shi ne kaɗai zai iya yi mana hisabi akan ayyukanmu. Babu wanda yake da aljanna, babu wanda yake da wuta sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Saboda haka mu ajiye ra'ayi na son zuciya ko kuma bin wani, mu bi Allah, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan maganganu da ake jingina su ko ake tabbatar da su ga 'yan Shi'a, babu ɗaya da aka ƙaga aka jingina musu. Abubuwa ne da dukka sun tabbata a rubuce a cikin littattafansu, kuma ana karantawa. Malaman da za ka tambaya, in dai har malaman ne, sun san akwai wannan maganar. In ko ba su sani ba, to da kai da su duk layin ku ɗaya ne, wato kuna cikin waɗanda aka ɗauke su awam, wato gama gari. Don haka ake gaya muku abin da shi ne kwakwalanku zai ɗauka, domin babu wani musulmi mai hankali wanda yake da imani na gaskiya wanda zai karɓi ra'ayin canji a ce Alkur'ani ya jirkita. Shi yasa irinka wanda aka san zuciyarka tana nan da haske har yanzu, kana nan akan fitira, babu wanda zai yadda ya furta maka ƙarara cewa wannan Alkur'ani an canza. To amma idan aka tafi, tafiya ta yi tafiya, can za ka ga an fara fito maka da wasu wato salo daban wanda ake ɗan ƙara gaba bitadrij, ana ɗan tafiya, ana ɗan ƙara zurfafa ka har zuwa lokacin da za a sa maka wato cutar a zuciya, har sai ta kai ga ka yadda da abin ana faɗin shi da ba ka yadda da shi. Wannan abu ne da kowa ya sani. Idan ka duba tarihin Shi'a, ko da a cike wato ƙasar mu ta Najeriya, a yadda suka fara bayyana, ba su bayyana da sunan Shi'a ba, sun bayyana ne da sunan 'yan uwa, 'yan gwagwarmaya da sauransu. Suna tafiya ana ja a hankali, masu son addini, masu hamasa, masu ƙoƙarin kishin addini suna shiga, ana tafiya da su. A lokacin sannan aka zo matakin da aka fara bayyana sunan Shi'an, amma babu zagin sahabbai, babu wani abu da yake fitowa fili na mummunan aƙida. Ana ganin kawai abu ne na jarumta, abu ne na kishin addini. Da haka aka dinga tafiya har sai da aka kai matakin da aka shigar da wasu suka shiga, har aka ji cewa lallai a yanzu ko da an zagi sahabban babu laifi. Har aka samu waɗanda suke jagorancin abin irin su Zakzaki suka iya fara fitowa fili su zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun riga sun ja wasu sun shiga har sun kai su wuya, wato sun nutse a cikin ruwa. Allah subhanahu wata'ala ya fice su, Allah ya shirye su. Wannan shine abin da nake jiye maka tsoro, ya kai dan uwana, abin da za ka iya kaiwa zuwa gare shi a lokacin da shaidan zai riga ya yi galaba akan zuciyarka, ya yi galaba akan hankalinka. A tun yanzu kana cikin tunaninka, kana cikin sanin abin da kake yi, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka ɗauki dalili, ka ɗauki gaskiya a lokacin da ta zo maka. Kar ka bari lokacin da zai zo, wato lokacin da nadama ba za ta yi wa mutum amfani ba. Manufar mu gaba ɗaya shine mu gudu tare, mu tsira tare. Kamar yadda na fara bayani a can baya, dukkanin abin da na faɗi game da aƙidar Shi'a a game da Alƙur'ani ko ma wani shi, abu ne da lallai ba na shakkan cewa Dukkanin wani malami na Shi'a da yake da littattafan nan da aka ambata, to lallai ya ɗauko ya karanta. In da bai sani ba ne, to lallai zai san cewa ba ƙarya ake musu ba. In ko ya sani, to dama son zuciya ce, babu abin da wato za ka iya mishi sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya so da shi na shiriya ko kuma ya tabbata bata. Amma kai dai lallai ya kamata a ce ka san cewa a matsayinka na bawan Allah, babu abin da ya wuce ka karɓi gaskiya idan ka ganta, domin ba bawan kowa kake ba, kuma babu wanda yake mallakan rayuwarka, babu wanda yake mallakan wato wurin da za ka shiga aljanna ne ko wuta. A can baya a bayanin da muka yi, mun wato fara mun yi bayani akan dalilai da suka zo a cikin littattafan 'yan Shi'a na bayani abin da ya shafi wato tahrifin Alkur'ani. Daga cikin abin da muka kare da shi shine wasu 'yan tambayoyi wanda sun gabata, waɗanda suke ƙara fito da al'amarin fili mai hankali ya gane. Kamar yadda muka ji, wannan Alkur'ani dai idan aka ce wato Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi alkawarin kare shi, aka zo kuma aka iya yin galaba har aka canza shi, to da aka canza shi ina na asalin? Tambayar kenan da muke, ina na asalin? Shin na asalin a lokacin da Sayyidina Aliyu ya haddace shi ya tara shi kamar yadda suka faɗi, babu wani daga cikin mutanen duniya wanda yake mutumin kirki wanda za a ba shi wannan Alƙur'anin ya karanta shi ma? Babu waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bi Sayyidina Aliyu waɗanda zai ba su wannan Alƙur'anin a same shi a hannunsu? Kaga wannan kamar yadda muka ji wato ƙirƙiran ƙarya ne aka yi kawai da jingina shi ga wato Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda. Tunda ana nan ana nan Sayyidina Aliyu yana nan, sai aka ce a ai ya bayar ga Sayyidina Alhassan, shi ma ya bayar ga Sayyidina Alhusaini. To sai dai kawai su riƙa ba wa junansu bayan Allah ya saukar da Alkur'anin ne gaba ɗaya saboda ya zama shirya ga duniya. Wannan kaga shi ma ana jingina wa Ahlul Baiti cewa sun saba wa Allah cikin manufan saukar da Alkur'ani. Allah ya saukar da shi ga dukkan mutane, su kuma sun riƙe shi su kaɗai. Lallai wannan mummunan al'amari ne jingina irin wannan aƙida ga waɗannan manyan bayan Allah zaɓaɓɓu, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da ilimi da tsoron Allah da kuma son alkhairi. Sun rayu yaya wanda zai fita ya tafi wurin yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, don al'addini ya yaɗu, a sare shi, jini ya zuba a jikin shi, a nemi rayuwar shi, a duk abin da ake shiga na haɗari ya shiga saboda ya kai addinin nan inda bai je ba. Ya za a yi kuma a zo a ce ƙur'anin da shi ne shirya ke ciki kuma ya ɓoye ya riƙe shi kaɗai? Wannan kana ganin zai yiwu? Wannan kana ganin zai yiwu? Hakika duk wani mai hankali ya san babu yadda za a yi wannan al'amari ya iya faruwa ko kuma ya zama gaskiya. Sayyidina Aliyu babu wanda bai san halin da ya shiga ba a rayuwa na jarumta da kuma wato sa kai a cikin haɗari saboda neman yardan Allah. Ba abin da yake nema babu duniya a ciki. Abin da yake nema shine wannan addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ya isa sauran wurare da bai je ba. Hakanan ya yi tun a wancan lokacin da Annabi yake da rai. Hakanan zamanin Sayyidina Abubakar aka ci gaba da wannan gwagwarmaya da shi. Hakanan zamanin Sayyidina Umar, hakanan zamanin Sayyidina Uthman, hakanan a zamanin shi har zuwa lokacin da ya yi shahada, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Dukka wannan shine aikin shi. To ya mutum zai ɗauki rayuwar shi ya kai ta ga haɗari saboda yaɗa musulunci, sannan a ce kuma ya ɓoye abin da shine kundi na addinin musuluncin? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakanan waɗanda abin da ake jinginawa zuwa ga 'ya'yan shi Sayyidina Alhassan da Sayyidina Alhusaini, wannan hankali kawai yana nuna cewa wannan yana daga cikin wato ƙirƙiran ƙarya wanda babu wanda zai iya yin shi ma sai ba gidaje wanda bai san abin da yake yi ba. Domin wanda ya san abin da yake yi ba zai yi irin wannan ƙaryar da hankali ma zai iya gane cewa ƙarya ba ne. Abu na gaba shine kamar yadda a can baya muka yi bayani, shi Alƙur'anin nan da aka ce yana can a hannun Mahdi, saboda Allah a lokacin da Sayyidina Aliyu ya yi mulki, tambaya, ba Alƙur'anin nan ya dinga karantawa ba? In dai ba shi ya dinga karantawa ba, ya karanta wanda aka jirkita ne, to menene amfanin haddar shi? Menene amfanin Annabi ya bashi wannan Alƙur'anin ya haɗa ta ya haddace duk abin da ke ciki, Menene amfanin yana ɗauke da ilimi sannan kuma ya ƙi ya yi aiki da shi, ya yi aiki da wanda yake mummuna mara kyau? Wannan kaga shi kanshi wannan aƙidar ka jingina shi ga Sayyidina Aliyu ya kai makura wurin jifan shi da wato ha'inci ko kuma wauta ko kuma wani abu makamancin haka. Kamar yadda idan ka ce kuma wannan na asalin ne ya karanta, to dole a ce sanda ya karanta akwai wanda ya ji banda Ahlul Baiti, sai zama adadin mutanen duk da suke sallah a bayan shi sun ji wannan Alkur'ani, kuma an samu waɗanda za su haddace shi. Saboda haka dole zai zama wannan Alkur'ani kenan ya riga ya fita an same shi. Don haka babu bukatan a ce sai an jira Mahadi ya bayyana kafin a ce za a karanta Alkur'ani. Sannan saboda Allah, a yi shekara 1000 a duniyan nan ana bautan Allah da abin da ba a cikin Alkur'ani yake ba. Wane ne daga cikin mutanen kirki zai yadda a ce wani ilimi yana hannun shi wanda da shi ne mutane za su bauta wa Allah su shiga aljanna, sannan a ce ya tafi ya ɓuya a cikin kogo ya riƙe wannan Alƙur'anin da Allah ya aiko annabi da shi, Alƙur'anin nan da a sanadin shi ne aka so a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka muzanta shi, aka ƙaryata shi, aka yi mar cin mutunci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, yana karantar da shi, yana karanta shi, wato har sai da ya isar da saƙon Allah gabaki ɗaya yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Sannan a ce wani ya zo ya ɗauki wannan saƙon da Allah ya aiko shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya karantar da duniya, shi kuma ya tafi can shi cikin kogo ya riƙe shi kaɗai ya ɓuya. Anya wanda ka ce ya ɓuya da Alƙur'anin nan, kana so ne ka yabe shi ko zagin shi kake so ka yi? Idan har ya tabbata ya yi haka, saboda Allah wannan ya kamata a jingina mishi sunan imama, shugabanci, ballantana har a bashi matsayi irin wannan, wato matsayi da ake ba wa ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In har zai iya ɗaukan Alkur'anin da Allah ya turo Annabi da shi don ya karantar da duniya, ya tafi kogo shi kaɗai ya ɓuya sama da shekara 1000 ana bautan Allah, don Allah waɗanda suka mutu a wannan tsakanin gabaki ɗaya a kan wa hisabinsu zai kasance? Allah subhanahu wata'ala ya turo Alkur'ani don a fitar da mutane daga duhu na kafirci da duhu na shirka da duhu na jahilci da duhu na jahiliyanci zuwa ga hasken imani, haske na ilimi, haske na tauhidi, haske na tarbiyya. Sannan a ce wani ya tafi ya je ya ɓuya da shi, mutane sun yi ta mutuwa cikin shekara 1100 da wani abu ko da 200, dukka suna ta mutuwa a kan abin da ba shi ba ne shiriya. Saboda haka, saboda Allah, wannan zai iya wato zama daidai a cikin kwakwalwar mutumin da yake da hankali, yake da lafiya? Ballantana har a jingina wannan a mai da shi matsayin addini, a ce ana nan ana jiran shi sai ya fito. Wannan lallai yana ƙara tabbatar mana da cewa wannan abin da aka yi an ƙirƙire shi ne kawai saboda a samu damar ha'intan waɗanda ake so a ha'inta. Me yasa za a yi haka? Saboda akwai abin da ya faru wanda insha Allahu nan gaba za a ji, duk shi ya kawo wannan. Asali wasu mutane ne da suka shigo musulunci da sunan musulmi, suka sa rigar musulunci don su ɗauki wato fansa na abin da aka yi musu. Allah subhanahu wata'ala ya ba musulmi nasaran karya dauloli na kafirci a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama ba su da abin da za su iya yi sai dai in sun shigo musulunci su zama wa musulunci matsala. To da haka aka shigo aka fara har aka kai ga wannan matsayin. Amma in ba haka ba, mun san cewa babu wani musulmin da zai yadda cewa Alkur'ani yana da tawaya, kamar yadda babu wanda zai jingina wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun ɓoye Alkur'ani, sai dai wanda yake nufin ya ha'inci mutane da sunansu. Allah subhanahu wata'ala ya kare iyalan gidan Annabi daga sharrin masharranta. Kamar yadda bayani ya gabata, akan samu waɗanda lallai sukan yi inkari su ce ƙarya ake musu. To me yasa muke karanta Alkur'ani? Haka za su riƙa cewa. Me yasa gashi nan har gasa muna zuwa? To tambaya ce wacce malaman Shi'a sun ba da ansa a kanta. An samu wani da yake karanta Alkur'ani a yadda suke faɗi a zamanin Ja'far Sadiq, Allah ya ji kanshi da rahama. Wani yana karanta Alkur'ani, sai ya karanta Alkur'ani a irin yadda wato yake a wurin a'imma. Sai Ja'far Sadiq wai ya ce mishi: "Kul Kar ka ƙara karanta shi a haka, ka karanta shi a irin yadda aka jirkita shin. Ka yi haƙuri, ku yi haƙuri har sai lokacin da Mahadi zai bayyana, zai fito muku da wancan, sai ku karanta. Yanzu saboda Allah, ka karanta daidai a imam wanda ake imam irin Ja'faru Sadiq, Allah ya ji kanshi da rahama, a ce ya hana ka karanta Alƙur'ani daidai, wai sai ka jira sai imam ya bayyana. Yanzu wannan mutumin da in haka ya faru yana nan da rai ne yanzu? Ga imam ɗin har yanzu bai bayyana ba, ba a san kuma ranar bayyana shi ba, wanda haƙiƙanin shi ma ba shi da asali, kamar yadda za mu zo mu ji bayani a kan shi. Ya za a yi Ja'faru Sadiq ya hana mutumin da yake karanta Alƙur'ani daidai ya karanta shi? Ya zama manna'in lil khairi kenan, ya zama wanda yake hana mutane aikata alkhairi. Wannan kaga jifan Jafaru Sadiq da mummunan ɗabi'a, jifan shi da ha'inci, jifan shi da jahilci, jifan shi da dukkan wasu sifofi munana. Waɗannan abubuwa ne da inda za ka sanya hankalinka, ka saki zuciyarka, ka rabu da abin da ya shafi son zuciya ko kuma ganin matsayin wani, ka duba girman Allah, ka auna, sai ka ga cewa lallai haƙiƙa an daɗe ana yaudarar ka, an daɗe ana yaudarar ki, an daɗe ana yaudarar waɗanda wato suke da ƙananan sani, suke da wato ƙananan ƙarancin wayewa a cikin addini. Da sunan addini ake jansu, da sunan Ahlul Baiti, mutanen kirki, ake amfani da sunayensu da darajarsu ana ha'intan bayin Allah. Allah subhanahu wata'ala zai saka musu da alkhairi. Abinda ake musu na cin mutunci, abinda ake yi na yaudaran mutane da sunansu, lallai Allah ba zai bari haka ba. Abinda ake faɗi ɗin nan waɗanda mutane suke ganin cewa ƙarya ne, idan mutane suka koma cikin littafan da ake ambata za su gani. Barin kawo kaɗan daga cikin sunaye a jere kawai na malaman da suke tabbatar da wannan ra'ayi a cikin littattafansu, kowa da littafin shi. Daga cikin waɗannan malaman akwai wato Ali ibn Ibrahim al-Qummi, wanda ya faɗi waɗannan maganganu a fili ƙarara a cikin muƙaddimar tafsirin shi. Duk wanda yake da wannan tafsiri ya je ya duba. Kamar yadda Ni'matullahi al-Jazairi a cikin littafin shi Al'anwar an-Nu'maniyya, shi ma yana tabbatar da cewa ai ƙur'anin nan canzazze ne, wato babu wani abu da yake wato ƙur'anin ba shine Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin a cikin shi an yi ragi, an yi ƙari, an jirkita. Hakanan Alfaidul Kashani a cikin shi ma tafsirin shi wanda ake kira As-Safi, shi ma ya tabbatar da wannan ra'ayin. Wannan magana ta wuce a ce an tsaya ma ana jayayya. Magana ce da in ɗan shi'a ya san ya kai ɗan shi'a ilimi, to ya san cewa wannan magana ba ƙage ba ce, kuma lallai abin da ake faɗi ɗin nan abu ne da wato da daɗewa sama da shekaru ɗaruruwa zuwa dubbai akwai shi a cikin, wato zuwa 1000 akwai shi a cikin aƙidun 'yan shi'a, kuma yana tabbace a cikin littafansu, malamansu sun sani. Hakanan Abu Mansur at-Tabarasi a cikin littafin shi Al-Ihtijaj, kamar yadda Muhammad Bakir Al-Majlisi a cikin littafin shi Biharul Anwar da kuma littafin shi wanda ake cewa Mir'atul Uqul, dukka ya tabbatar da wannan aƙida, yana ƙara wato da'amata da dalilai waɗanda suke na naƙali, yana cewa wannan ita ce aƙidar Ahlul Baiti. Allah ya kare Ahlul Baiti daga wannan aƙida mummuna. Jama'a, a ɗan dakace mu kaɗan, za mu je hutun rabin lokaci. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء من ثنينا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'ad. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan wato wasu malamai daga cikin malaman shi'a da suka muke wato muke kawo su a babin misali na waɗanda suka tafi suka tabbatar a rubuce-rubucensu da littattafansu da aƙidar cewa Alƙur'ani an jirkita shi, an canza shi. Mun isa magana akan wato Muhammad Bakir Almajlisi, Wanda ya tabbatar da wannan aƙida tashi a cikin littafin shi Biharul Anwar da Mir'atul Uqul, kamar yadda Muhammad ibn Nu'man, wanda ake wa laƙabi da Al-Mufid, shi ma ya tabbatar da wannan aƙida a cikin littafin shi da ake cewa Awailul Maqalat. Hakanan Adnan Al-Bahrani a cikin littafin shi Mashariqu Shumus Ad-Durriya, shi ma ya tabbatar da wannan aƙida mummuna ta cewa an jirkita Alƙur'ani. Hakanan Yusuf al-Bahrani a cikin littafin shi Addurar Annajafiya, shi ma ya tabbatar da wannan aƙida. Hakanan Hussein ibn Muhammad Taqi Annuri at-Tabarsi, wanda shine ya fi kowa wato kaiwa makura cikin tabbatar da wannan aƙidar a cikin littafin da ya rubuta Faslul Khitab fi Ithbati Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab. Ku duba wannan babban malami a cikin 'yan Shi'a, ya taho ya rubuta littafi musamman da babu wato asali ya rubuta littafin ne da nufin tabbatar da wannan aƙidar. Har ya yi bayanin cewa ya yi wannan littafin ne yana fatan ya samu aljanna da shi. Amma babu wanda ya fito daga cikin 'yan Shi'a ya ce wato Ɗabarasi, abin da kai bai daidai ba, ko abin da kai ɗin nan ma yana iya zama kafirci, ka tuba, ko kuma a ce wannan littafi da ya yi babu mu babu shi, da sauran abubuwan da ya yi, tun da cewa babu komai nashi a cikin littafin, ya nakalto ne daga malamai da suka gabace shi a Shi'anci. Amma wannan malamin ba abin da yake samu wurin malaman Shi'a sai yabo da wani irin kirari har wanda ya wuce gona da iri. Daga cikin wato waɗanda suka yi tarjaman shi suna bayanin matsayin shi, akwai wanda yake cewa wato shi wannan Nuri a Tabarasi din shine mutumin da wato hatta mala'ikun sama suna mamakin takawar shi. Ya ce al-mu'jabu mala'ikatu as-samawati taqwahu, waɗanda mala'ikun sama su kansu suna mamaki. Kai ya ce law tajalla Allahu li khalqihi laqala hadha nuri. Ya ce da Allah zai yaye hijabi ga halittun shi ya kalle su, zai ce wancan shine Nuri, saboda matsayin shi da ilimin shi, wato da girman shi, wato Allah zai nuna shi nunawa na musamman. Duk da wannan barnan da ya yi, amma ana ƙara tabbatar da cewa shi mutumin kirki ne kuma mai matsayi a wurin Allah. Don Allah, menene zai saura a matsayin mutumin da ya zo ya ce littafin da Allah ya saukar ya an canza shi, alkawarin da Allah ya yi ya warware, abin da Allah ya faɗi bai zama gaskiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci nasara ba, saboda ya zo da littafin da ya ce shine mu'ujiza mafi girma daga cikin mu'ujizozin shi, wanda da shi ne yake fatan ya ɗara dukkan annabawa mabiya a cikin wato waɗanda suka yi imani. Amma duk da haka ya zo ya ce littafin nan ya lalace, ya faɗi miyagun maganganu akan Alkur'ani, ya ce maganganu ne wato zantuka ne ya sassu, haka ya kawo wasu ibarori a cikin littafin shi yana sifanta Alkur'ani da su. Amma kaji ana cewa wai law tajalla Allahu li khalqihi laqala hadha nuri, al-mu'jabu mala'ikatu samawati bi taqwahu. Wannan mutumin Nuri at-Tabarsi ya rubuta littafi ga abin da ya ambata, kuma yana cikin 'yan ƙarshe-ƙarshe a cikin malaman Shi'a, mana yana cikin waɗanda suka yi zamani nan na kusa-kusa, don ya rasu ne a shekara ta 1320, wato bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai daga cikinsu akwai Mirza Habib Al-Khu'i a cikin littafin shi Minhajul Bara'a fi Sharhi Nahjul Balagha, shi ma yana tabbatar da wannan aƙidar, tare da cewa Nahjul Balaga cike yake da maganganu da suke warware abin da 'yan Shi'a suke kai, domin abin da ke ciki da yawa su kansu in suka karanta, da yake ba a barin su masu karanta, ba za su iya wato gaskata abubuwan da ake faɗi game da Shi'anci ba, saboda abubuwa da yawa a cikin abin da yake zuwa a Nahjul Balaga yana tabbatar da cewa abubuwa da yawa da aka rubuta a cikin littattafan su Kulaini da irin su Biharul Anwar da sauran littattafai, irin musamman littattafan ƙarshe-ƙarshen nan na irin su Khumaini, irin su Hukumatul Islamiyya da kuma Kashful Asrar da sauransu. Wato wanda ya karanta Nahjul Balaga zai ƙara tabbatar da batan malaman da kuma abin da ke cikin littattafansu. Saboda haka, duk da haka, shi wannan mutumin da ya zo sharhin wannan sai da ya shuka ya cusa abin da ya shafi bayani magana akan juya Alkur'ani da jirkita shi.
Hakanan irin malamin su Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini a cikin littafin shi Alkafi, wanda ake cewa wato Jafaru Sadiq, Allah ji kanshi da rahama, a cikin ƙareren da ake mishi wai ya ce wannan Kafi wai an bijiro da shi an karanta wa Imamul Mahdi a lokacin da wato yake cikin ghaiba as-sughra, wai ya ce wannan littafi ya yi, ma'ana ya ce wannan littafin Kafi ya ishi wato 'yan shi'ar mu. Wannan littafin shi ma cike yake da irin waɗannan munanan aƙidu. Kai, abin da ke cikin Kafi, inda za a karanta shi gaba ɗaya ga mutumin da yake mai hankali, to wallahi babu abin da wato babu wani littafi da aka rubuta a bayan ƙasa da sunan addini wanda yake ko littafin Yahudawa ko wani wannan wanda ya fi shi kunsan abubuwa munana. Abubuwa ne da suke da alaƙa da shirka ƙarara, kowane irin nau'i na shirka ga sunan a ciki, da kuma ƙarairayi wanda aka ƙirƙira aka jingina su ga Ahlul Baiti, wanda inda za ka ji su sai ka ji abin gaskiya ba za ka iya haƙurin ji ba ma, ballantana imani da shi. To amma duk da haka an ɓoye su, ana fito maka da abubuwan da ake ganin su ne suke da ɗan tsafta, suke da ɗan sauƙi, saboda ka karɓi abin da yake kawai aƙidar. Nan gaba kuma a riƙa cusa maka kaɗan kaɗan har a kai ka zuwa ga lokacin da ba za ka iya ƙwatan kanka ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare ni, ya kare ka, ya kare dukkan musulmi. Hakanan daga cikinsu akwai wanda ake cewa Abu Jafar As-Saffar a cikin littafin shi Basairu Darajat, shi ma ya tabbatar da wannan aƙida, kamar yadda wannan Al'ardabili a cikin littafin shi Hadiqatu Shi'a shi ma ya tabbatar. Hakanan Alkurmani ko Kirmani a cikin littafin shi Irshadul Ulum shi ma ya tabbatar da haka. Hakanan Alkashani a cikin littafin shi wato Hadiyatu Talibin shi ma ya tabbatar da irin wannan aƙidar na cewa Alkur'ani ya jirkice yake. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin malamai wato na Shi'a da suke kan wannan ra'ayi, wanda su ne marubuta a cikin 'yan Shi'a, kuma a kan littafin su ake kai komo. Kaɗan kenan, ba wai duka ba. To wannan dukka abin da nake so in kai gare shi shine, wato ya kai ɗan uwana wanda asali zuciyarka take a share, baka karɓi aƙidar Shi'a ba sai dan an jingina ta zuwa ga mutanen kirki, ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da nake so shine ka nutsu, kai lura da kyau, ka gane cewa wato asali ana amfani ne da waɗannan mutane masu daraja da sunayensu da darajarsu don a samu biyan buƙata. Amma hakika ka san cewa daga waɗannan maganganu da ka ji, ka san cewa lallai ya nisanta ƙwarai da gaske a shari'a da hankali a ce wannan addinin shine addinin da Ahlul Baiti suke yi. Sayyidina Aliyu ya barranta daga irin wannan aƙida, domin an tambaye shi a lokacin da ake ta cece kuce a zamanin shi, an samu waɗanda suka tambaye shi irin su Abu Juhaifa, wanda Annabi Sayyidina Aliyu yake kiran shi Wahabul Khair ko Wahaful Khair, wato wanda na kusa ne da Sayyidina Aliyu a matsayi. Sayyidina Aliyu ya yarda da shi iya yarda. Ya tafi ya tambayi Sayyidina Aliyu, ya ce wai shin da gaske ne an ce wai kuna da wani abu wanda yake banda Alkur'ani? Wato akwai wani littafi da aka keɓance ku da shi ku Ahlul Baiti banda Alkur'ani? Sayyidina Aliyu ya ce sam, ba mu da wani abu sai Alkur'ani, sai dai abin da Allah yake ba wa mutum na fahimtar Alkur'ani, wanda shine kuma abin da kowane musulmi zai faɗi. Sayyidina Aliyu Allah ya ba shi Alkur'ani, ya ba shi fahimtar Alkur'ani. Hakanan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya fifita wani sashi akan wani sashi a cikinsu, wasu sun fi wasu ilimi, kamar yadda hakanan a falala da daraja Allah ya sanya wani sashi daga cikinsu ya fi wani sashi. Saboda haka kenan kaga wannan aƙida da ake jingina ta ga Sayyidina Aliyu ya barranta daga barinta. Hakanan Sayyidina Alhassan, hakanan Sayyidina Alhusaini, babu yadda za a yi su bar aƙidar kakansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bar aƙidar babansu, su bi aƙidar wani wanda zai zo maka da magana ba shi da inda ya dogara na dalili. Yanzu waɗannan maganganun da ka ji da abin da ka ji na matsayin Alƙur'ani da ke hannun musulmi, dukkan maganganu ne daga maganar Allah sai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ra'ayin da aka ɗora ka a kai, inda za ka lura ka yi tunani, sai ka ga wanda ya zo gaya maka, na farko dai mutum ne irinka, Wataƙila ma ka fi shi hankali, ka fi shi sanin abin da kake yi. Kawai abin da ya samu dama ce ya samu na wani matsayi da kake ganin shi da shi, sai yake amfani da wannan matsayin don ya nuna maka cewa shi ya fi ka sani ko ya fi ka wayewa. Amma inda za ka duba sosai sai ka ga shi ma ba abin da ya riƙe na hujja. Abin da yake bibiya dukka abubuwa ne wanda suke ba sa wuce kame-kame, bal abubuwa ne da ba za ka wuce kiransu son zuciya ba. To me yasa za ka bar kwakwalwarka da Allah ya maka da hankalinka da tunaninka ga wani wanda yake irinka ko ma ƙasa da kai, ya yi ta wasa da shi, a mai da kai kamar ƙwallo, wannan ya ba wa wannan, wannan ya miƙa wa wancan, ka gagara? Ka zauna mana kai ma ka yi karatu, ka karanta Alƙur'anin mana ka gani. Ka san babu yadda za a yi ka karanta Alƙur'ani face ka fahimci gaskiya. Don haka dole a zo a ce maka ai Alƙur'anin an canza shi. Saboda haka abin da duka karanta sai a ce maka ai ɗaya bisa wato ukun Alƙur'ani ne yanzu kake gani, sauran biyu bisa uku ko fiye da haka dukka ba sa nan. Kenan sai ka ji cewa har yanzu ashe ka karanta amma bai kai ka fahimci gaskiya ba, saboda an barka za ka faɗi abin da ka fahimta ko kuma ka gini a kai. Wannan dukka shine. Saboda haka wato jan hankali na musamman da ya kamata mu yi wa juna shine mu ji tsoron Allah. Babu abin da za a gaya maka fiye da wannan, banda jin tsoron Allah da sanin cewa kai bawan Allah ne, da sanin cewa duk duniya babu wanda zai iya maka hisabi sai Allah, da sanin cewa babu wanda yake mallakan wuta ko aljanna sai Allah, da sanin cewa in ka je gaban Allah duk duniya in sun taru sun zama gatanka, ba abin da zai kuɓutar da kai a gaban Allah sai imaninka. To lallai ya kamata a ce ka yi tattalin imaninka, ka yi tattalin damar da Allah ya baka, da lokaci da ka saura da shi, da hankali da Allah ya baka, da wato da fahimta da basira, ka fita daga wannan mummunar aƙida da wato ƙazantanta ya ɗara ƙazantan wasu aƙidun da ma suke ba sa jingina kansu da musulunci. Abin da zan ƙare da shi a wannan wato darasi na yau shine gaba ɗaya abin da muka yi bayani daga farko har ƙarshe game da abin da ya shafi wato shi wannan littafi na Alƙur'ani, da kuma irin matsayin da Allah ya yi wa littafin da kariya da Allah ya ba wa littafin. Idan da za ka ɗauke shi ka buɗe shi ka karanta shi, ka yi ƙoƙarin fahimtar ko da tarjamar shi ne, to wallahi za ka iya gaskata cewa haƙiƙa babu yadda za a yi wani mutum ya iya faɗin wannan magana sai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin maganar Allah babu yadda za a yi ka canza ta daga yadda take face ta canza ta nuna kanta. Saboda haka wanda duk ya buɗe Alƙur'ani ya karanta, kar ka yadda a hana ka, ka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka gani shin cikin abubuwan da a zo a nuna maka daidai wuri kaza da wuri kaza da aka cire, a kawo wani abu a sa a wurin, zaka ga ya canza, ya fita daga fasaha da ya dace a jingina shi a siffanta shi da maganar Allah, ya koma wato wauta da shiririta. Saboda haka in ka ɗauki kowace sura cikin Alƙur'ani ka karanta, sai ka ga abin da ke ciki na shiriya da bayani da tasiri yana nan. Amma inda za ka koma ka karanta wani magana wanda ba na Allah ba, sai ka ga babu wannan ruhin, babu wannan hasken, babu wannan annurin. Da wannan kenan za ka gane cewa lallai ana so ne a yi maka wato a sa ka yi sakere shi kama ganye, ka rasa wannan Alƙur'anin wanda shine asali, kai kuma ba a kawo maka wanda ake maka ƙaryan cewa akwai shi ba. Mutum ne wanda ya shekara 1000 yana ɓoye shi, dan Allah baya mutuwa ne? Akwai wani mutumin da ka taɓa sani a tarihi wanda ya shekarun nan, in matsayi ne zai kai kakan nashi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, in matsayi ne zai kai sauran annabawa ne waɗanda su suna da matsayi da daraja, dukkansu ai za su so a ce sun zo sun ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa ba a bar su ba? Da kowa ajalin su yayi aka ɗauke shi, har waɗanda suke da shekara suke kaiwa shekara 900 da wani abu kamar irin Annabi Nuhu, dukkansu gashi nan sun tafi. Aka zo wannan zamanin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawa cikin al'ummar shi ba sa wuce 60 zuwa 70, kuma wanda kowa ya san haka ne. Amma a ce wannan shi yana nan da rai shekara 1000 yana cikin kogo, kuma da ran shi yana ɓoye, shi wani irin mutum ne? Ya fi Sayyidina Aliyun ne? Ya fi Sayyidina Alhassan? Ya fi Sayyidina Alhussein? Duk waɗannan wanda su dukkansu daga wanda ya rasu yana shekara 60 sai wanda ya rasu yana shekara 40 da ko kuma kusan 50.
Su ba su da wannan falala da matsayin da za su yi wannan shekaru 1000 ɗin ne? Wannan kaga abu ne kawai da ake yi na yaudara. Mahadin da Annabi ya bayani bai ce zai shiga kogo ya ɓuya bayan shekara 1000 ya fito ba. A'a, za a haife shi ne a can ƙarshen zamani, a lokacin da al'amari ya rikice, kuma Allah ya kawo gyara a hannun shi. Shi wannan mahadin sifofin shi daban da wannan mahadin da 'yan Shi'a suke ambata, wanda lokacin da za mu yi magana akan mahadi, magana na musamman, za ka ƙara fahimtar haƙiƙanin mahadin da 'yan Shi'a suke magana. To mahadi ne da babu shi, ba shi da asali, an ajiye wani wuri ne, an tanadar da shi saboda a riƙe a ci gaba da yaudarar mutane a kai, a ci gaba da yaudarar mutane. Duk abin da ake yi na kashe musulmi a duniya, na tozarta musulunci, a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana shirka ko ta ina, dukka wannan mahadin da shi ne zai zo ya kawo gyara yana nan a ɓoye. To sai yaushe zai fito? Menene abin da za a yi har ya ji cewa ya kamata ya fito don ya gyara? Kaga wannan abubuwa ne da duk yakan wannan duk abu ne da ya kamata ka yi tambaya sosai, ka tambayi kanka, ka yi wa kanka adalci, ka daina kallon wani, ka koma tunanin kawai matsayin Allah, ka dinga tunanin girman Allah da kuma abin da zai maka na hisabi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, ya ba mu ikon fahimtar ƙarya a matsayinta na ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya sa mu fifita wato abin da Allah yake so, mu fifita yardan Allah akan yardan wani Allah. Allah ya sa mu fifita son Annabi da yardan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da zukatanmu ke so da kuma abubuwan da wasu suke so. Allah ya sa son zuciyarmu ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so. Ana nuna mun lokaci yayi, a nan zan dakata, sai Allah ya sake haɗa mu a wani darasi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نهارا ومساء.